Ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu muna tattare da karanta wannan littafi na Ashifa na Alqadi Iyad, Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa. Majalisin mu na nawa kenan? 22. To a wannan wata na Rajab wanda yake da kwana 14 yau, 15 ko 15 ga watan Rajab 1447, wanda kuma yake a kalandar Bature yau ana 4 ga watan 1 2025 da 26 afwan. Malam karanta, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. من هذا الباب قوله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إلى قوله تعالى: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. إلى آخر السورة. وقوله: ولقد استهزئ برسل من قبل. الآية. قال مكي: سلاه تعالى بما ذكر وهون عليه ما يلقاه من المشركين، وأعلمهم أن من تمادى على ذلك يحل به ما حل بمن قبله. ومثل هذه التسلية قوله تعالى.
To na'am, wa min hadha babi, daga cikin nassi da ya zo a ƙarƙashin dai shi wannan babi da muke magana kai, to wani babi ne kuwa? Ai shine babi fi ma warada min qawlihi ta'ala fi jihatihi mawrid ash-shafaqa wal ikram, inda Allah yake tausaya mai, yake girmama shi, ke ƙara kimanta shi. To ƙarƙashin wannan babin ne. To a nan Allah ta'ala ya ce fasda bima tu'mar, kawai sa gaban ka gadi shine fasda, kawai ka tunkari abin da aka umarce ka da shi, wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai gabarin mushriki. Kaga nan Allah na ƙarfafa shi ne, ma'ana ka ci gaba da abin da aka umarce ka da faɗi da karantarwa, mushrikai ka rabu da su kawai. Cikin suratul Hijr aya mai lamba 94 ila qaulihi ta'ala, har zuwa inda Allah madaukake yake cewa, haka ne kuwa? Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Mun fa mun san dama kirjinka ya manzo Allah kan kuntata kan takura dangane da abin da kafiran nan ke faɗi, manta da su. Suratul Hijr aya 97 ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura inda Allah ta'ala yake cewa walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Yo ai manzanni da suka zo gabaninka an yi isgilanci da su ai. Kenan abin da suke ma kafiran maka ba wani abu ne bako ba. Kaga wannan kamar ka ce rarrashi ne, ana kiran shi tasliya. An gane ko? Qala makkiyu, al-makki yake cewa sallahu ta'ala, Allah madauki ya rarrashi ne, sallahu ya rarrashe shi ne ai. An gane ko? Bima zakara, bisa doron abin da ya ambata ɗin nan, ai rarrashin sa Allah ta'ala yake yi. Kuma wa hawwana alaihi ma yalqahu min al-mushrikin, Allah yana sassauta mai raɗaɗi da kuma zafin abin da ke yake haɗuwa da shi na daga sharri da kuma tugu irin na mushrikai. Wa a'lamahu, ya kuma ilmantar da shi anna man tamada ala zalika, duk wanda tamada ya doge ya dore ya zarce akan wannan aika-aikan da suke maka ya manzon Allah, to ya hullu bihi ma halla biman qablahu, lalle abin da ya fado ya rincabo akan kafaran baya zai sauko a kansu. Saboda ba wani abu ne da ya gagari Allah ba. An gane ko? Wa mithlu hadhihi tasliya, akwai ko misalin irin wannan tasliya inda Allah ta'ala yake cewa
قوله تعالى: وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبل.
Allah yana cewa wa in yukadhibuka, in har sun ƙaryata ka ya Rasulullah, to ai faqad kudhibat rusulun min qablik, an ƙaryata manzanni gabaninka a cikin suratul Fatir ayata nawa kenan? Ayata 4. Na'am.
ومن هذا قوله تعالى: كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Allah ta'ala yana cewa kadhalika ma atal ladina min qablihim, yau ai haka abin yake, waɗanda suka zo gabanin kafaran maka masu ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wani manzo bai taɓa zuwa gare su ba illa qalu, face sun ce sahirun, ya ai mai sihiri ne, aw majnun, ko mahaukaci ne. Kenan abin da suke gaya maka an ba gaya ma annaba da suka zo gabanin ka, kai haƙuri, lokaci ne kawai. Shine abin da Allah ke Gaya ma annabin shi a nan. Na'am. Wannan yana cikin suratul Zariyat aya ta 52.
عزاه الله تعالى بما أخبر به عن الأمم السالفة.
Azzahu Allah ta'ala. Allah ya haƙurƙutar da shi ne azzahu. Ai daga nan aka samu ta'aziyya. Ta'aziyya daga azza. A yi ma wani rasuwa ka ce ana u'azzika. Ina haƙurƙutar da kai haƙuri. Wanda ya tafi nan dama kayan Allah ne. Kuma da ya karɓe shi dama na shi ne. Sai ka ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin. Shine ma'anar ta'aziyya, haƙurƙurtarwa. An gane, idan ka ce azzaitu fulanan, ne mai ta'aziyya. Yawanci muka ce ta'aziyya mun ɗauka sai an mutu. Ko masifa ta samu ka ce haƙuri, kai mai ta'aziyya. Ma yawanci ganin mutuwa wato masifa ce mai bugun zuciya. Duk masifa kana iya mance da ita. Amma mutuwa ko da za a yi sau 10 yanzu, in an sake sai ka ji sabuwa ce. To saboda wannan tsananin bugun nata ake naka kalmar ta'aziyya ta fi shahara dangane da menene mutuwa. Amma ba haka ba, gashi ya ce azzahu a nan. Ya azza shi, ya kwantar da hankali, tare ba mutuwa ba ne. Amma dan ka san ma'anar kalmar ta'aziyya, haƙurƙurtarwa. Araftum? Jamil. Saboda haka yake cewa a nan wurin azzahu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya kurkurtar da shi bima akhbar bihi anil umami salifa, dangane da abin da ya faru kan al'ummomi as-salifa da suka wuce. Wa ma
ومقالات أنبيائهم قبله.
Da irin zantuttukan da suka gaya ma annabawan shi qablahu, gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومحنتهم بهم.
Da irin mihna, in ka ce mihna, irin bala'in da suka ga shine mihna. Fitina. Kun ga Arabiya akwai minha, akwai mihna. Min ha, nun ta zo kafin ha. Amma in ka ce mihna, ha ta zo kafin nun. Mun suna da ma'ana daban-daban. Minha na farko na nufin kamar scholarship, minha dirasiya. Amma mihna na nufin jarabawa, na nufin trial, na nufin fitina. An gane ko? Shine mihna. Kuma mihna jam'in ta menene? Mihan, mihan. Har suna cewa inna khaza'inal minan ala qanatiril mihan. Taskokin minan baiwa baiwa na zuwa ne a bisa doron mihan, fitintunu da jarabawa. Allah ya da mu. Wato da irin mihna ɗinsu da suka gamu da shi. Wasallahu,
وسلاه بذلك عن محنته بمثله من كفار.
sai Allah ya haƙurƙurtar da shi, ya rarrashe shi, bidhalika da wannan, an mihnatihi bi mithlihi, wato dangane da wannan mihna da ya samu kanshi a ciki, na daga wato mina irin na kafiran Makka. Wa annahu laysa,
ليس أول من لقي ذلك.
yana nuna masa ba shine farkon wanda ya fara gamuwa da irin wannan jarrabawar ba.
ثم طيب نفسه وأبان عذره بقوله تعالى.
Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala tayyaba nafsahu, ya kwantar da hankalin annabi, ya daɗaɗa mai ran shi, wa abana uzrahu, ya bayyana masa ainihin uzurinsa.
بقوله تعالى فتول عنهم الذاريات.
Allah yana cewa fatawalla anhum, kawai da kai gabar. To nan da ya ce da ya bayyana uzurinsa, uzurin Allah ne ke ba da uzuri la. Mana ya bayyana mai ka ƙyale su shine uzurin da zai sa ba za ka damu da su ba. Tunda Allah ya yi tawallin al'amarin, to me naka na damuwa kuma? An gane ko? Na'am.
أي أعرض عنهم.
Ma'ana ka kau da kai gabarin su.
فما أنت بملوم.
Kai ba wanda za a zarge ka ba ne. Iyar da sako ne ka iyar. Ba su bi ba, wannan kuma naka ba ne. Fama anta bimalum. Da baka isar ba sa ce zarge ka, to ka isar da saƙon. Na'am.
أي في أداء ما بلغت وإبلاغ ما حملت.
Ma'ana cikin abin da fi ada'i ma ballaghta, cikin wato iyar da abin da ka iyar, ada'i bayarwa, Abin da ka iyar, wa iblaghi ma hummilt, da kuma sauke nauyin da aka ɗora maka, tun da ka sauke nauyin, ka karantar, ka faɗakar, ba abin da manzon Allah ya bari babu shi. Duk abin da zai amsa sunan musulunci annabi ya iyar, ba abin da ya bari. Shi yasa duk abin da bai zama musulunci a farko ba, a yau ba zai zama musulunci ba.
In duk duniya ta yi mai kwaskwarima ba zai yiwu ba. Shirme ne kawai. Ka bar shi, riƙe mai cece gaskiyar. In wannan abun musulunci ne wanda Allah yake so, to lalle manzon Allah ya iyar da shi. In ka zo da abu wanda bai zo da shi ba, to ƙarya ne kace kana son shi. Ka ne faɗa ne, ka fake da son ne dan ka tallata ɓannan ka kawai shikenan. To babu wanda kuma zai gamsu nan in ba wanda yake baya karanta addini ba. Amma abin da annabin sa ya iyar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al ma ballaghta risalata wala yasmuka minan nas, a cikin Nahal, ya ka wannan mazo ka iyar da ma duk abin da aka baka ka iyar, to ba abin da ya bari kuwa. Zaka abin da wani ya zo da shi yau yana tuhumar annabi kenan, ga wata hanyar shiga aljanna annabi bai karantar da mutane. Shi ne implication din, ba ƙaramin hadari ba ne, Allah ya kare mu. To a ƙoƙarin iyar da wannan saƙon fa Allah ce ka yi haƙuri mana. An yi waɗanda suka wuce, menene na damuwa? An gane ko? Yawwa.
مثله قوله تعالى: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Ka yi haƙuri wato dangane da hukuncin Ubangijinka. Fa innaka lallai kai ya Rasulullah bi a'yunina, akan idan duna mu kake. Mun ce idan duna. Mun zai ce ah kaka ce idan duna, ido ka ce ma Allah ido, kai ma kana da ido, ka kamanta Allah da wani kenan. To me za mu ce? Allah ne ya faɗa. Sai ce idan duna. A sai dai ku ce wato kana ƙarƙashin kulawar mu. Muka ce sannu gwani. A antum a'lamu amillah? Mu aqidar mu muna imrar sifat kama ja'at. Idan sifa ta zo Allah na yana da hannu haka ya faɗa. Sannan sai mu kudurta kuma laysa kamithlihi shay. Karka ce ai an yi tajsimi, kai kuma kai ta'tili kenan. Idan ka attala abu to kenan kafi laifi, kafi muni ai. Domin abu ne Allah ya tabbatar ma kanshi, kai ka kore mai, kenan kafi Allah sani kenan. Ahlus suna sukan ce ku faɗa, ka faɗi abin da Allah ya faɗa a zuciya kuma ka kudurta Allah ba kamar mutum ba ne. Wannan bai fi zama lafiya ba? Allah ya ƙara mana fahimta. Na'am.
اصبر على أذاهم فإنك من حيث نراك ونحفظك.
Shine ai ma'ana ka yi haƙuri kan cutar da kai da suke yi, domin duk inda kake muna ganin ka, muna kuma baka kariya. Na'am.
سلاه الله تعالى بهذا في آي كثيرة.
Sallahu Allah ta'ala, nan Allah ya rarrashe shi ne sallahu, ya mai tasliya, ya rarrashe shi da irin wannan magana da irin wannan salo fi ayin, ai fi ayat kenan, a cikin ayoyi da yawa min hadal ma'ana waɗanda ke ɗauke da irin wannan ma'anar. Na'am.
الفصل الثاني.
To daga nan sai fasali na bakwai.
لما أخبر الله تعالى في ذكر كتابه العزيز من عظيم قدره وشريف منزلته على الأنبياء وحظوة رتبته عليه.
Nan zai mana magana ne a fasali na bakwai cikin abin da Allah ta'ala ya ba da labari a cikin littafin shi shiwa al-azizi mabuwayi. Ina wala kitabun aziz. Qur'ani ya gagara ba dauni ai. Ba za ka iya larabcin shi ba, baka da nahawun Qur'ani, Baka da kuma zai baka labarin abin da ya wuce da abin da zai. In ba dan Qur'ani ba da baka san labarin Annabi Nuh ba. Duk annaba ba za ka san su ba. Gashi wanda kuma Allah ya zaba ya bashi ka gaya ma duniya Qur'anin nan, to yafi kowa daraja kenan. Dole. Ina fata an gane ko? To da haka Allah na ba da labari a littafin sa mabuwayi min azimi qadrihi lafada shine dai matsayi alal anbiya sama da annabawa wa hadwati rutubati da kuma rutuba da yake da ita babba alaihim akan su gaba ɗaya. Na'am.
قال الله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة إلى قوله من الشاهدين. قال أبو الحسن: استخلص الله تعالى محمد بفضل لم يؤته غيره أبانه به، وهو ما ذكره في هذه الآية.
Allah na cewa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasul. Ya ku annabawa, ka tuna lokacin da Allah ya kafa doka wa annabawa. Allah na ce da su lama ataitukum min kitabin, kaje suka ce ya Allah mun yi imani. Yana daga cikin ayoyin da malamai ke tabbatar da birbishantaka ɗaukakan matsayin manzon Allah sama da annabawa gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu aminci.
Qala Abul Hasan al-Qabisi, Abul Hasan al-Qabisi yana cewa istakhassa Allah, Allah ta'ala ya keɓe Muhammadan, annabi Muhammad, bi fadlin, da wata falala, lam yu'tihi ghayrahu, Allah bai ba da wannan falalar ga wani shi ba. Abanahu bihi, wanda da wannan falalar ne abanahu, Allah ya bayyana wane ne annabi din, bihi, da falalar. Wa huwa ma zukira fi hadhihi al-aya, wannan falalar kuwa ita ce wadda aka ambace ta cikin wannan aya. Qala me?
قال المفسرون: أخذ الله الميثاق في الوحي، فلم يبعث نبيا إلا ذكر له محمدا ونعته وأخذ عليه ميثاقه إن أدركه ليؤمنن.
Na'am. Na'am. Malam ke cewa malaman tafsiri sun ce abin da aya take nufi, akhadha Allah wahayi, kamar yaya ya ce falam yab'ath nabiyyan, babu wani annabin da Allah ya aiko fa, illa zakara lahu Muhammadan, sai da ya gaya mai fa annabi Muhammad yana zuwa fa, zai zo, kai ka riga shi zuwa, na aiko ka kafin shi, in har kai tsawon rai ka riske shi to kai imani. Ha, shi ke tabbatar yin aya 79 zuwa ta 80 da nawa ne? 81. Ina fata an gane ko? Wato Allah bai aiko annabi ba illa zakara lahu Muhammadan, face ya gaya mai annabi Muhammad, wa na'atahu, ya kuma gaya mai na'atu din shi, shine sifar shi, shine na'atahu kenan. Wa akhadha alaihi mithaqahu, ya kuma bashi alƙawari dangane da annabin da zai zo, shine mithaq, kamar ka ce covenant, zai fa bayyana, ka riki alƙawarin imani da shi da bin shi lokacin da ya bayyana. In adrakahu la yu'minan bihi, in ya tadda shi lalle zai yi imani da shi. Na'am.
وقيل أن يبينه لقومه ويأخذ ميثاقهم أن يبينوه لمن بعدهم.
Na'am. Wakila, wasu malaman suka ce ma'anar ayar shine an yi bayyanahu liqaumihi, Allah zai gaya ma wannan annabin, ka gaya wa mutanenka wane ne Muhammad da zai zo a ƙarshen duniya. Wa ya'khudha mithaqahum, ya kuma gaya wa mutanen su ma ga doka ga alƙawari, in ya zo kuka lokacin shi to ku yi imani da shi. Na fatan gane ko?
وقوله ثم
An yubayyinuhu liman ba'adahum, bayan sun samu labarin annabin su kuma yi bayanin wane ne shi ga waɗanda za su zo a bayan shi. Wa qawluhu, da kuma faɗin shi Allah ta'ala,
ثم جاءكم، الخطاب لأهل الكتاب.
Sannan ja'akum rasulun ko, sannan wani manzo nawa ya zo muku. To ja'akum ɗin nan su ake magana? Sai ce al-khitab, wannan zancen ana yi ne li ahlil kitabi, ga mazuwa littafi, al-mu'asirin li Muhammadin, waɗanda suka yi zamani da annabi Muhammad. An gane ko?
قال علي بن أبي طالب:
Sayyidina Ali dan Abi Talib yana cewa
لم يبعث الله نبيا من آدم فمن بعده إلا أخذ عليه العهد في محمد صلى الله عليه وسلم لئن بعث وهو حي ليؤمنن به ولينصرنه ويأخذن العهد بذلك على قومه.
Sayyidina Ali dan Abi Talib yana cewa, Allah ya ƙara mai yarda, lam yab'ath Allahu nabiyyan min Adam, babu wani annabin da Allah ya aiko tun daga zamanin annabi Adam, faman ba'dahu, daga nan har waɗanda suka zo bayan shi, illa akhadha Allahu alaihi al'ada ko illa akhadha alaihi al'ada fi Muhammad, face wannan annabin Allah ya gindaya ma wannan annabin alƙawari game da annabi. An gane ko? Cewa Allah in bu'itha, in har an aiko annabi, wa huwa hayyun, shi annabin kuma yana raye, to ga ka'ida sai ya imani da shi, la yu'minan nabi, lalle sai imani da shi, wala yansurannahu, kuma dole ya taimake shi, wa ya'khudanna al'ada bidhalika ala qaumihi, ya riki wannan alƙawari mai dogewa mai dorewa wato akan mutanensa. Kenan kaga yana ƙara fito maka da falala da ɗaukakan daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annaba da suka wuce. Shi yasa fasalin ya yi daidai da abin da muke ji, min azimi qadarihi wa sharifi manzilatihi alal anbiya wa hadwati rutbatihi alaihim. Na'am.
ونحوه عن السدي وقتادة في آي تضمنت فضله من غير وجه واحد. قال الله تعالى: وإذ أخذنا ميثاق أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح.
Al'aya.
الآية.
Misalin wannan ma an samo daga ainihin as-Suddi. An gane ko? As-Suddiyu kai karatu da yi musin ara rufu'a. Masu cewa sadi kuskure ne. Suddi. Sannan kuma dalun kai mata shadda. Haka ne? An danganta shi ne zuwa ga ainihin sudda. Wato ƙofa ce kenan kawai. Ƙofa ce. Aratun? To an samu daga Suddi wa Qatada da kuma Qatada ibn Di'ama as-Sadusi cikin almajiran Ibn Abbas, fi ayin, a cikin ayoyi, tadammanat fadlahu, da suka ƙunshi falalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min ghairi wajhin, ba daga fuska ɗaya ba. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa id akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin. Ka tuna lokacin da muka gina alƙawarin biyayya, an gane ko, dangane da annabawa, mun ba da wannan annabawa alƙawarinsu, wa minka, daga gare ka, kuma daga Annabi Nuhu, al'aya. Wa qala ta'ala.
وقال تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح إلى قومه شهيدا.
Mun yi wahayi zuwa gare ka kamar da muka yi wahayi zuwa ga Nuh, har inda Allah ta'ala ke cewa shahida, Suratul Nisa.
وروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال في كلام بكى به النبي صلى الله عليه وسلم فقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله, لقد بلغ من فضيلتك عند الله أن بعث آخر الأنبياء بعثك آخر الأنبياء وذكرك في أوله.
Alayhi wasallam. An ba'athaka. Na'am.
فقال: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح.
Na'am.
الأحزاب الآية.
Na'am, wato akwai wannan magana cewa Sayyidina Umar an ruwaito daga gare shi. Annahu qala fi kalamin, yayi wata magana wadda magana ta sa Annabi sallama yayi kuka saboda tawazu ga mahaliccin shi da kuma murna a lokaci guda. Fa qala, inda ya ce, haka ne ko? Bi abi anta wa ummi, ya manzon Allah, da babana da mahaifiyata duk na ba da su fansa ga ranka. Wannan wani salo ne na magana in ana magiya, bi abi anta wa ummi. Ce ya manzon Allah, laqad balagha min fadilati, matsayinka har ya kai a gun Ubangijinka, an ba'athaka akhiral anbiya, gashi Allah ya aiko ka kai ne fa na ƙarshe, amma kuma ya ambace ka a farkon su. Kamar ya ce ga wannan aya, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, lokacin da muka ba annabawa dokokinsu, ko ana sai ce min nuhin, sai ce wa minka, daga gare ka. Wannan ne abai ce Umar ya ce lalle Allah ta'ala ya daga ka sama da tsammani, ka zo daga ƙarshe, amma da ya faɗi jere sai ce wa minka, daga gare ka, sannan wa min nuhin. To kaga ganin yayi istintaji, ya gano falala da matsayi da kima da birbishin taka na manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine mawaki ke cewa waja akhiran sabiqan man taqaddama, ya zo daga ƙarshe amma kuma ya rigayi waɗanda suka gabace shi. Wannan aya tana cikin Suratul Ahzab, aya ta nawa ne? 7. Na'am.
بأبي أنت وأمي يا رسول الله, لقد بلغ من فضيلتك عنده أن أهل النار يودون أن يكونوا أطاعوك وهم بين أطباقها يعذبون. يقولون: يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
Umar ya ci gaba da cewa ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi. Kun gane ma'ana? Ya manzon Allah, laqad balaga min fadilati, falalaka hatta kai ko har ma 'yan wuta, Allah ka tsare mu, yawadduna, sun yi buri ko suna buri, ina ma a duniya an yakunu ata'uka, ina ma kai suka bi, ina ma sun bi ka. Wahum bayna atbaqiha, alhali suna tsakanin wato darak ɗinta. Ita wuta tana da darak, aljanna kuma na da me? Darajat. Lil jannati darajat wa lin nari darakat. Fi daraki lasfali minan nar, munafikai kenan. Darakat su ne ainihin wato matakalai na ƙarƙashin ƙasa. To suna cikin wannan yanayi, amma suna buri ina ma sun bi ka, domin suna cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Ai bai ce rusula ba, Bai ce mursalina, wani manzo suke nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai can su, haka suke cewa. Ina ma mun bi Allah, mun bi manzon Allah. ‘Yan wuta kenan fa?
قال قتادة: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كنت أول الأنبياء في الخلق وآخرهم في البعث.
Qatadatu Ibnu Da'am as-Sadusi yake cewa Annabi sallallahu alaihi yana cewa kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi, ni ne farkon annabawa a halitta, amma wa akhirahum fil ba'thi, ƙarshen su kuma wajen tashi. Ina ai kun gane ko? Na'am? Mu tsaya nan ko? To shikenan. To Allah ya sa mu dace, amma ni ina ganin da lokaci mu ƙara sa mu je ƙarshe. Wasu wasu wasu.
ولذلك وقع ذكره مقدما هنا قبل نوح وغيره.
Dan haka ne ambaton shi ya zo a nan muqaddaman, abin gabatarwa. Haka ne wurin kwa? Yawwa. Qabla nuhin, kafin annabi Nuh, wa ghairihi, da wani annabi Nuh.
قال السمرقندي: في هذا تفضيل نبينا صلى الله عليه وسلم لتخصيصه بالذكر قبله وهو آخر.
As-Samarqandi yana cewa cikin wannan akwai fifita annabinmu alayhi salatu wassalam, saboda wato Allah ya keɓe shi da ambato kafin ambaton sauran annabawa, wa huwa akhiruhum, gashi kuma shine na ƙarshen su. Na'am.
المعنى: أخذ الله تعالى عليهم الميثاق إذ أخرجهم من ظهر آدم كالذر. وقال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Na'am.
الآية.
Na'am. Wa huwa akhiruhum ba'athan. Haka ne wurin kuwa?
نعم.
Qala as-Samarqandi. Al-Imam as-Samarqandi yana cewa fi hadha tafdilu nabiyyina sallallahu alaihi wasallam li takhsisihi bidhikri qablahu. A cikin wannan aya akwai fifita annabi maganin Allah ya keɓe shi da ambato kafin sauran annabawa ɗin. An gane ko? Wa huwa akhiruhum ba'than, gashi kuma shine na ƙarshen su wajen aikowa. Shine farko, shine wato ainihin farkon annabawa a halitta, a kuma ƙarshe wajen aikowa, kamar da ya zo a baya, wato kuntu awwalal anbiya fil khalqi wa akhiruhum fil ba'th.
المعنى: أخذ الله تعالى عليهم الميثاق.
Allah ya ɗora musu ƙa'ida da dokoki id akhrajahum min zahri Adam, lokacin da ya fito da su daga wato ainihin tsatsan annabi Adam, suka fito kamar zarra, kamar kututi, kututi irin na halitta shine zarra.
قال وقال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce waɗancanan ka annaba, waɗancanan ka manzanni, mun fifita sashin su akan sashi. Al-Baqara.
قال أهل التفسير:
Ma'abota tafsiri suka ce
أراد بقوله ورفع بعضهم درجات محمدا درجات محمدا
Na'am. Li'annahu
لأنه بعث إلى الأحمر والأسود.
Yake cewa malaman tafsiri na cewa da inda Allah ya ce wa rafa'a ba'dhum daraja, Allah ya daga darajojin annaba, yana nufin annabi Muhammad ne. Saboda me? Li'annahu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma domin shi annabi, bu'itha ila al-ahmar wal aswad, an aiko shi. Hausa ta yi? Ko an aike shi, ko an aika da shi, aika da shi ka aje wannan. An aike shi daga masdarin saƙon kenan. An aiko shi nihayatar risala kenan. So an aiko shi da ya wurin mai zo ai alayhi salatu wassalam. Saka Allah ta'ala ya aiko shi ne, an gane, zuwa ga al-ahmar wal aswad, jajaye da baƙaƙe. Shi yasa dangane da musulunci ba bambanci tsakanin fari da baƙi, da farar fata da mu baƙaƙen fata, duk ba launi Allah ke kallo ba. Inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mafi tsadan ku gun Ubangiji, mafi daraja wanda yafi ku takawa, ba wanda yafi ku farar fata ko asali ko gari ko ba shi ba ne abin la'akari. Shi yasa ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda a kul kuka mutu in ba kuna musulmi ba. Tare da ai ga bambanci, sai ce illa wa antum arab, illa wa antum Quraish, la, illa wa antum muslimun. To sai a riƙe wannan matsayi, kuma kar a dagula musuluncin, a yi shi yanda annabi ya karanta shi. Allah ka dace da mu. Na'am.
وأدلة
To kaga yana son ya gaya maka falalar shi. Shi an aike shi zuwa ga al-ahmar wal aswad. Amma Annabi Isa fa? Na'am? Al'umma shi ce. Gashi na a cikin Bible, a cikin New Testament, sent to the lost house of Israel, lost sheep a cikin Bible. Yace ba aiko ne ba illa ga ainihin kabilun gidan Banu Isra'il. Lokacin da wata mace ta ce, "Master," mace ke, "Get out of me. I am not sent but to the lost house of Israel." Ni ba irin ku aka aiko ni. Mutane ne zabacin Banu Isra'il. Na taɓa gaya ma wani pastor, ce kana cikin su kai? A littafinka, Sabon Alkawari, a cikin John, kana cikin the lost sheep of Israel? Kai bakar fata ne iri. Ta me ɗaka da wancan da'awar? Sannan shi Annabi Isa ya taɓa kiran kai da suna kiransa? Bai taɓa ba. Amma shi ko Annabi Muhammad fa, wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna kafatan lin-nas. Shi yasa musulunci yana da gamewa ta fuskar ɗaiɗaiko, yana da gamewa ta fuskar ainihin ibada. Ta fuskar ɗaiɗaiko shine gamewa geographically, dukkanin ƙasashe, dukkanin ɗan adam. Shi yasa ya ce wallahi babu wani Kirista ko bai Yahude da zai ji labarin bayyana ta bai yi imani da ni ba face Allah sa shi a wuta. Aina. To kaga shine gamewan saƙon shi bisa ɗaiɗaiko kenan. Akwai kuma gamewan saƙon ta fuskar ibada. Ma'ana a musulunci mu komai ibada ne. Ba za ka ce banda kaza banda kaza ba, komai naka ibada ne. Shan ruwanka ibada ne. Inda za ka sha da hagu ka saba. Eh, kuma aka ce in za ka sha, in za ka yi nishi, wal yubinil qadaha, ka yi nesa da ainihin kokon shan ruwa, ka yi nishi tukun sannan ka mayar. Kada kana sha kana nishi a ciki. Kenan gaya min addini da ya maka tsifa komai daki daki warwar haka illa islam. Araftum? To saboda haka ya'ani wannan shi ke nuna maka matsayi.
وظهرت على يديه المعجزات.
Shiken to kaga an aika da shi ne, an aiko shi zuwa ga wato jajaye da baƙaƙe biyu kenan, ɗaya kenan kai. Na biyu, wa uhilla lahu al-ghanaim, an halatta masa ganima. Annabawa idan aka je yaƙi a bayan aka samu ganiman yaƙi, to sai dai a aiko wuta ta cinye ganimar, ba mai taɓawa, amma shi annabi an halatta mai ganima. Biyu kenan. Na uku fa,
وظهرت على يديه المعجزات.
A hannun shi Allah ya bayyana mu'ujizoji kamar ruwa ya tsiyaya daga hannun shi, kamar famfo, kamar ɗan abinci, ɗan akushi wajen mutum 70 sun ƙoshi. Ya salamu, kamar huɗuba da ya yi kututturen mimbari yana kuka saboda ganin annabi baya nan, misali bai huɗuba kan shi lokaci sai da ya dafa shi tukun misali. Da sauran mu'jiza, babban mu'jiza kuma Qur'ani. Kaga yaro kamar wannan ɗan ƙaramin ya haddace Qur'ani tatas tatas daga bakara hannasi, bal daga Fatiha hannasi. Babu littafin da ya samu wannan gatan. Muna kalubalanta duk wani addini ya kawo littafi irin wannan. To saboda girman ni'imar da dole aka yi mishi hasan annabi kenan. Da haka mawaki kullum muna maimaitawa yana cewa ahasidahu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa fid dunya wa fid din sayyid. Ya mai hasara da manzo Allah, je ka mutu. A duniya dai jagora ne, a lahira ma jagora ne. To ya ka iya kuwa? Bi shi ka tsira, ka ƙi shi ka taɓe, tunda Allah ya yabe ka. Ban faɗa ba farko ko? Ku tuna min ba. Eh? Waƙar mu ta gado. Eh. Duk wanda ya ƙi ka, ma yi gada, ma yi gaba. To haka ƴan uwa ku dubi wannan. Sannan kuma sai me?
وليس أحد من الأنبياء أعطي فضيلة أو كرامة إلا وقد أعطى أعطي محمدا.
Ya salam. Babu wani annabi, babu wani annabi. Hmm? Haka ne kuwa?
وليس أحد من الأنبياء.
Babu wani daga cikin annabawa u'tiya fadila da aka bashi wata falala au karamatan ko mutuntawa illa face wa qad u'tiya Muhammadan, lalle an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mithlaha irinta.
قال بعضهم
Sashin ma'abota ilimi suka ce
وقد أعطى محمد قد أعطي محمد.
wa qad u'tiya Wa qad utiya Muhammadan ne. Ala ai fa'ilin mudmari ne. Wa qad utiya al-fadilatu Muhammadan. Ko gane ba ne? Ai kalli abu da ya ce mana. Yake ce ainihin wa min fadli, ina ne wurin ne?
وليس أحد من الأنبياء أعطي فضيلة.
Yawa, babu wani annabin da aka bashi wata fadila ko karama illa wa qad u'tiya Muhammadan. Ba Muhammadu zaka ce, illa wa qad u'tiya tilka al-fadila, u'tiya al-fadilatu Muhammadan. So wannan nayin fa'il din mudmari ne, an gane ko? Mithlaha, irinta.
قال بعضهم:
Sashin suna cewa
ومن فضله أن الله تعالى خاطب الأنبياء بأسمائهم.
Yana daga cikin darajoji da falala falala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya kira duk annabawa da sunan su ƙarara, kowa yana kiran sunan shi.
وخاطبه بالنبوة والرسالة.
Amma shi baya kiran shi da sunan shi a fili haka, sai dai ya kira shi da sunan annabci, ya ayyuhan nabi, haka ne? Da sunan manzanci, ya ayyuhan rasul. Baya cewa ya Muhammad. Duk Qur'ani gaba ɗaya ba inda ya kira Muhammad da sunan shi ƙarara a matsayin kira, amma labari ai ya faɗa ai. A wuri nawa? Ai mun sha faɗa ai. Wuri huɗu Allah ya ce ya kira sunan Muhammad, kamar yana وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب cikin Ali Imran. Kaga na ai labari yake baka, ya ce Muhammad bai kasance manzo ne da manzanni suka shuɗe kafin shi, to dan ya mutu ko an kashe shi, to kaga labari ne, ba gaba da gaba yake ciya Muhammad ba. Wuri na farko, ina wuri na biyu? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah khataman nabiyyin, suratul Ahzab. Muhammad ba baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, shi ma na labari ne, ba gaba da gaba bai ce ya Muhammad, yana ba da labari. Ina wuri na uku? Alladhina kafaru wa saddu an adalla a'malahum walladhina amanu wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wal haqqu min rabbihim. To kaga nan ya ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, nan shi ma kaga labari. Wuri na huɗu, Muhammadu Rasulullah, ayar ƙarshe a suratul Fath. Waɗannan su ne inda sunan shi ƙarara, amma ba addressing ɗin su yake gaba da gaba. Amma ya ce ya Musa gaba da gaba ne, ya Nuh, ko ba haka ba, ya Ibrahim, qad sadaqta ru'ya. To malamai suka ce daga nan mun fahimci yanda sunan su ya kira su gaba da gaba, amma shi sai kira shi da sunan annabci. Ko yanzu ko kai ne tsakanin mutane, wani sai ka kira da sunan shi kawai, ka ce Bala zo mana, misali fa, Bala zo, Musa zo, ɗaya kuma ka ce Alhaji, ya zai ji? Ka ba shi tattalin alhazantaka. Wannan a ɗan a mutuntaka kenan, sai ka ga misali kila ji babu daɗi. Wannan misali ne, walillahi al-mathalul a'la. Na'am.
فقال يا أيها النبي.
Yace ya ayyuhan nabi.
ويا أيها الرسول.
Ya ayyuhar rasul.
وحكى السمرقندي عن الكلبي.
As-Samarqandi ya hakaito magana daga Al-Kalbi fi qawlihi, cikin faɗin Allah maɗaukaki.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Eh, kaji fa, daga cikin shi'a shi. Shi'a nan ana nufin jama'a shi. Shi'a na nufin mai jama'a. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga cikin tawagar Annabi Nuhu, daga cikin jama'ar shi magoya bayan shi akan saƙon nan, akwai Annabi Ibrahim. A cikin suratu Al-Yaqatin ko kuma suratu Saffat.
أن الهاء عائدة على محمد صلى الله عليه وسلم.
Wasu malamai sun ce wannan ha wa inna min shi'atihi ɗin nan, wannan hakurin ba na nufin Annabi Nuhu ba ne. Ana nufin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
أي إن من شيعة محمد لإبراهيم، أي على دينه ومنهجه.
Na'am.
وأجازه الفراء. وحكاه عنه مكي وقيل المراد نوح.
Shine kuma mafi bayyana gaskiya, shine zahirin magana. Saboda sai yaƙin aka kan Annabi Nuhu ne.
Walaqad nadana Nuhun, akan shi ake magana. Khalas, mu ƙara ko mu tsaya? To Allah ya samu dace. Barakallahu fina fikum wa jama'ana wa iyyakum ala alkhair wa fil khair wa bil khair wa ila alkhair, wa razaqana ilman nafi'a wa rizqan halalan wasi'an tayyiba, wa an yunawwira qulubana bi nuril ilmi wal iman, wa an yasluka bina at-tariq al-musil ilayhi, innahu wali dhalika wal qadir alayhi. Wa sallallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.